Ƙasanta. Ita ko Aisha na gidan Inna, sai murna take dan duk ta ƙosa su Laila su ƙarasu. Tana zaune cikin wata material lemon green, sai muryar Anwar ta ji. Saurin waigowa ta nan ta ga ya wani kashe mata idanuwa. Da sauri ta ɗauke kanta, ƙarasowa yana cewa, "An kawo miki Lailan ki, tana ɗakin Inna." Kafin ya ƙare ta yi saurin yin waje. Saurin kama hannunta ya haɗe da ta, "Baby, gobe za a fara event, ni wallahi duk na ƙosa in ga an kawo min ke ɗaki na. In ta kallon ki muna soyayyar mu." Aisha ne ta yi saurin ɗan tura hannun Anwar har wayanta na neman faɗuwa. Cewa yayi, Kin san ana magana ana gama event ɗin nan ƙasar nan za mu bari." Nan Aisha ta ce, "Ina kuma za mu je ya Anwar?" Anwar ya ce, "Honeymoon mana, dan sai mun zagaye ƙasashe sosai." Kiran Hafiz ya katse mai tunanin shi, nan ya ce, "Okay Hafiz, ga nan zuwa." Nan ya ce, "Bari in je kiran wancan ɗan rainin wayan." Yana kaiwa nan yayi waje. Bin shi ta yi da kallo tana dariya, wato Hafiz ɗin ne yake ce ma ɗan rainin wayo ko? Ƙasa ta sauko ta nufi ɗakin Inna, nan ta ga mutane cike da ɗakuna amma bata ga Laila ba. Nan ta ce wa Inna, "Laila ina?" Nan ta ce wa Inna, "Laila ina Laila ne Inna?" Inna ta ce tana bedroom. Nan ta yi bedroom ganin Laila ta yi kwance tana kuka. Saurin zama ta yi akan bed ɗin. Jawo ta ta haɗe da cewa, "Please my Laila, ki daina kuka don Allah. Me na kuka kuma?" Nan Laila baki na ruwa ta ce, "Mom ɗina." Da sauri ta yi saurin ta yi shiru sakamakon kukan da ya ƙwace mata. Nan take na Aisha kuka ya zo mata, ita ma nan ta fara. One week za ta bar su Inna. Nan ta hau kuka, ita kuka, Laila kuka. Ba mai lallashin wani. A haka sannan Aisha ta fara lallashin ta har ta yi shiru. Haka Inna take kula da su kullum. Laila ta saki jikinta sosai, haka mom take kawo musu masu make up na tsawon sati guda. Haka aka jera one week, kullum cikin event ake da karɓar baƙi. Bayan an gama wannan ne suka tare a gidajensu da ke garin Lagos don aikin su ya koma can. Shi yasa Dad ya yanke shawarar su tafi can ɗin. Haka aka ɗauki amare zuwa gidajensu. Da za su tafi ne Laila kuka sosai, Aisha kuka, da ƙyar aka ɓamɓare su. Duk gida ɗaya suke, amma sai da aka fara sauke Aisha. Wow, mutane sai yabawa suke da tsaruwan gidan nasu. Ma'aikata kowa na ta aikin hidima abinsa. A haka aka nufi da kowa part ɗinsa. Bayan isha kowa ya fito don a mai da shi gidansa. A nan su Laila suka ƙara shan wani faɗan haɗe da nasiha. Angwaye ba su shiga ɗakin su ba sai wuraren ƙarfe 10. Bayan fitan mutane ne Aisha ta tashi ta ɗauro alwala haɗe da addu'ar Allah ya ba su zaman lafiya. Bayan ta idar ta tashi ta hau kallon ɗakin, kai masha Allah, ɗaki yayi kyau sosai. Bayan ta koma ne ta zauna a wani cushion da ke kusa da royal bed ɗinta. Anwar ya turo ƙofa wanda ya sa gabanta faɗuwa. Tunda take da Anwar bata taɓa ganin sa gabanta ya faɗi ba sai yau. Anwar ne ya nufo ta da fuska ɗauke da annuri. Nufa inda take yi, saurin rufe idonta ta yi da mayafinta da ke kanta. Dan sai da Inna ta ja kunnenta akan kar ta buɗe idanuwanta, amma saboda fitina irin na Aisha sai da ta buɗe. Murmushi Anwar yayi sannan ya zauna gefen bed ɗin haɗe da cewa, "Amaryata a yau, abin da na daɗe ina fata kenan. Kuma ina son gani, sai gashi Allah ya nuna min a yau, don haka na gode ma Allah da ya cika min burina na mallake ki. Nana Aisha, Allah ya haɗa kanmu ya ba mu zuri'a na gari." Murmushi yayi haɗe da cewa, "To a buɗe min fuska in gani ko ne buɗewa da kaina." Aisha ta yi shiru. "Okay, ko sai na siyi baki sannan za mu fara hira." Aisha dama abin da ya hana ta magana kenan, nan tace, "Sosai ma kuwa, sai ka yi siyan baki tukuna." Nan ya ce, "Okay, na siya da abu mai daraja." Dariya ta haɗe da cewa, "Bana tunanin akwai abin da zai kai siyan muryata da shi, zaka iya siyan muryata da shi." Nan yayi dariya shi ma ya ce, "Afuwan, a taimake ni in ga fuskan, na san ban da abin da zan iya siyan baki da shi." Murmushi ta yi haɗe da fara buɗe fuska. Nan ya hau surutun shi haɗe da tsokanar nata. Anwar ya ce, "Aisha, ta son mu je dining, dan na san cikin nan naki ba komai a ciki." Langwabar da kai ta yi a shagwaɓe ta ce, "Yaya Anwar, na ƙoshi." Anwar ne ya kama mata hanci haɗe da kwaikwayon muryarta. Nan ta hau dariya, haka suka nufi dining ɗin. Da kanshi yayi serving ɗinta. Ya ajiye mata Hollandia da gasasshiyar kaza a gabanta. Kallon ta yayi nan ya ce, "Zaki iya ci ne ko in baki da kaina?" Ya tsina fuska ta yi, sai kuma ta ce, "Bari in taimake ka in ci da kaina." Nan ta fara cin kazarta hankali kwance, shi kan shi gogon mamaki yake yadda ta zauna tana cin kazarta hankali kwance. A ran shi ya ce, "Anya kuwa Aisha ta san menene aure?" Ita ko Aisha ko da Laila ta fara bata labarin first night cewa ta yi ina ita ina ya Anwar ɗinta ba zai mata haka ba. Don haka ta saki jikinta take cin kazarta. Laila na can ba mu san halin da ake ciki ba. Nan Aisha ne ta ce, "Ya Anwar, kai baka cin kaza ne? Baka ji yanda yayi daɗi ba wallahi." Dariya ya haɗe da cewa, "Na ƙoshi." "Okay," Aisha ta ce haɗe da ci gaba da cewa, "Ni ma na ƙoshi." Kama mata hannu yayi suka nufi bedroom. Nan ya ce, "Kin yi sallah?" Saurin cewa ta yi, "Eh." "Okay, kina da alwala kenan." Nan ma ta ɗaga masa kai. Sai ya ce, "Bari in shirya in yi alwala." To ta ci. Bayan ya ɗauro alwala yana fitowa ya shimfiɗa musu darduma haɗe da cewa, "Na zo mu yi sallah." Na fa nan fa ce mata, "Na fa ce maka na yi sallah." Shiru yayi kafin ya ce, "Wannan na lafila ne ai, ana yi duk in an yi aure." Nan na Aisha gaban ta ya faɗi da ta tuna a Islamiyya an ci ranar da miji zai kusanci matarta sai sun yi sallar nafila. Maganar shi ya katse mata tunani. To so.
Taso ki ɗauki mayafin ki gashi. Tashi ta yi jiki a mace ta amsi mayafin nata. Nan suka fara sallah. Bayan ya idan ne ya ɗora hannunsa a kanta ya yi addu'a haɗe da yi mata tambayoyi. Nan ta bashi amsa a nutse. Bacci kike ji ko? Ɗaga mai kai ta idan ta fara tsorata da Anwar ɗin. Oke, ki je ki kwanta, ni wanka zan yi tukunna. Tashi ta ta nufi gado, shi kuma yayi toilet. Ganin ya shiga yasa ta saurin jan bargo ta shige. Bayan ya fito da dressing mirror ya nufa. Shiryawa yayi tsaf, sannan ya feshe jikin shi da turare kala-kala masu sanyin kamshi. Nufar bed ɗin yayi, sannan ya janye bargon da ta rufa da shi. Murmushi ya haɗe da kwanciya a gefenta. Ita ko Aisha ta ji mutum kusa da ita, nan ta yi saurin tashi za ta sauka. Kama hannunta yayi, kuka za ta sa nan yayi saurin cewa, "Please my Aisha." Bata tsaya jin me zai ce ba, ta hau kuka tana, "Anwar, don Allah ka ƙyale ni." Ganin Aisha na shirin tada mai ma'aikata a gidan ya sa shi jawo ta da ƙarfi, nan ya rungume ta haɗe da haɗe bakin su waje ɗaya. Mutsu mutsu ta fara, amma tuni Anwar ya danne ta ya kasa motsi. Na Anwar ya fara kissing ɗinta ta ko ina, haka dai har ya kai ga ya cimma nasararta. Yana sumbatu. Ita ko Aisha tun tana kuka tana yi Anwar tana bashi haƙuri, tun tana iyawa har ta dawo bakinta ya mutu. Dan ko Anwar sai da suka kai ƙarfe 3 sannan ya fara dawowa hayyacin shi. Magana a hankali hauyi yana sauke numfashi. "I'm so sorry dear." Yana faɗe haɗe da shafa ta, nan ya ji kamar bata numfashi. Saurin ɗago ta ya haɗe da cewa, "My Aisha, please ki buɗe idon ki, kin ji?" Ganin Aisha ba alamun motsi yasa shi kinkimar ta ya aje ta a gefe, sannan ya ɗauko first aid box ɗin shi. Nan ya fara bata taimakon gaggawa. Na ƙyar ya samu ta farfaɗo, don shi kan shi ya san ya wahalar da ita. Bayan ta farfaɗo ne a banda kuka ba abin da take, kuma ta kasa magana saboda azaba. A haka Anwar ya dinga bata haƙuri. Ganin saukan numfashi yasa shi ganewa ta yi bacci, don haka ya gyara mata kwanciya, shi ma ya kwanta da rungume ta a cikin shi. Bangaren Hafiz kuwa ya ɗebi mamaki da ya ga Laila a mazaunin budurwa. Shi ya ɗauka ta daɗe da watsewanta, amma sai ya ga akasin haka, barin yanda ya ga ta manne mai da ya shigo ɗakin nata. Don haka bai tsaya wani dogon tunani ba ya auka. Laila ta sha kuka don a tunaninta abin daɗi ne da shi, barin yanda ƙawayenta ke bata labarin haka. Amma yau sai ta tsine ma ƙawayenta har ta gaji. Shi ko Hafiz daren nan ya zama mai daren albarka, ya zama mai daren farin ciki. Da safe Anwar bayan kintsa yayi sallah, nufar inda Aisha take, nan ya kafe ta da idanuwa yana tuno abin da ya faru daren jiya, daren da ba zai taɓa mantawa da shi ba a rayuwa, daren da ya samu farin cikin shi. A hankali ya sa bakin shi daidai kunnenta ya fara kiran sunanta. Saurin buɗe ido ta yi, ganin Anwar ya sa ta fasa ihu tana zagin shi da cewa, "Mugu azzalumi, bana son ka daga yau ya Anwar." Tausayi ta bashi da kuma dariya, ya san azaba ne ya sa ta haka. Don haka ya ce, "Ki yi haƙuri, ba zan ƙara ba, kin ji?" Tura shi ta yi haɗe da cewa, "Ka rabu da ni, ka rabu da ni. Oke, bari na kai ki toilet." To a'a, ni zan iya, Aisha ta ce haɗe da ƙoƙarin saukowa da ƙafanta ƙasa. Nan ta kasa ta kafa masa ihu haɗe da cewa, "Wayyo Allah, zafi, zan mutu." Saurin ɗaukan ta ya nufi banɗaki da ita, don ya san daman ba za ta iya ba. Tsayawa ya ga gudun ruwanta kawai. Ko da ya nufi toilet da ita, a ruwan ɗumi ya sa ta, nan ta yi zillo haɗe da saka mai ihu. Saurin cewa ya, "Sorry, ni ne ko ba zan ƙara miki da zafi ba." Nan ya hau zuba mata ruwan ɗumin a hankali a hankali ya kai hannun shi ƙasanta, nan ta yi saurin rufe idanuwa. Anwar kuwa a ranshi cewa yake, gaskiya na ƙara ta da yawa, nan tausayinta ya kama shi. A hankali yake zuba mata ruwan ɗumi a cikin jikinta yana shafa ta a hankali. Nan ya ɗago haɗe da kallonta, sai ya ga idanuwanta a rufe yake. Cewa yayi, "Mai Aisha, da daɗi ko?" Ɗaga mai kai ta yi alamun eh. Haka yi mata har ta fara jin dama dama, sannan ya yi mata wanka. Bayan ya gama ya ce mata, "Kin iya wankan tsarki ko?" Nan ma ba baki sai ɗaga kai tai. Murmushi ya yi sannan ya ce, "Okay, ki yi, ina jiran ki a bedroom, kin ji?" Bata ce komai ba ya fita abinsa. Fitan shi yasa ta buɗe idanuwa, a nan ta fara kuka tana tuno ya Hafiz da Laila. A ranta tace, ai ya Hafiz ba zai ma Laila haka ba." Nan ta share ƙwallon idanuwan ta da fara wankanta. Nan bayan ta gama ta ɗauro alwala, ta ɗauro tawul haɗe da fitowa. Zaune ta samu Anwar a gaban dressing mirror yana zaman jiranta. Da sauri ya tashi ya nufe ta, kama hannunta yayi ya ce, "Zaki iya tafiya yanzu?" A hankali ta ce, "Eh." Nan suka nufi bedside drawer ta zauna. Komai ya ɗauko mata kaman kayan da za ta saka, har mai shi ya shafa mata, sannan ya ɗauko wani arnan lace ya sa mata. Da ya zo sa mata foda ta hau dariya. Dariya ya haɗu da cewa, "Dariya me kike?" Dariya ta kuma yi sannan ta ce, "Ya Anwar, yau kai ne zaka shafa min hoda? Ai baka iya ba. Wa ya faɗa miki? Bari ki gani kuwa, zaki gani ma nawa sai yafi naki." Haka ta zauna, Anwar ya goga mata fuska da hoda. Ya goga mata hoda a fuska, ya sa mata lipstick, sannan ya kama ta suka nufi dining table. Lokacin da suka isa, tuni ma'aikatan gidan sun gama jera musu a table ɗin da za abincin cika kala-kala. Anwar ne ya ja ma Aisha kujera haɗe da zaunar da ita. Manya kenan masu muhimmanci. Haka ya zuba ma mata abinci a gabanta, haka ya ɗau spoon wai zai bata a baki. Nan ta yi saurin cewa, "Ya Anwar, zan iya ci da kaina." Da ƙyar ta samu ya ƙyale ta, sannan ta fara cin nashi. Haka suka ci gaba da rayuwarsu.
Anwar ko na ƙarin ya ja Aisha a jikin shi yanda za ta saki jiki da shi sosai. Tun daga wannan rana Anwar bai ƙara kusantar Nana Aisha ba, don haka ta saki jiki da shi sosai, sai dai in ta ga yana abin da zai zuce gona da iri shine za ta saka mai kuka ta ture shi gefe.